Ƙungiyar 'yan jaridu masu kishin ci gaban jihar Kano da al'ummarta sun raba audugar mata ga ɗaliban makarantar sakandaren mata da ke Magwan a Kano. Haka kuma an yi wa ɗaliban bita akan yadda za su kula da jikinsu da dabarun da za su yi wajen tsaftace jikinsu, ciki har da yadda za su haɗa audugar mata da kansu wadda za su dinga amfani da ita lokaci bayan lokaci. Shugabar ƙungiyar ta Kano Concerned Journalist Forum, Aisha Ahmad Ismail, ta ce ƙungiyar ta ga dacewar raba audugar matar ne ga ɗalibai da iyayensu ba su da ƙarfi, tare da gayyatar masana domin yi wa ɗaliban bita dangane da yadda za su kula da kansu a lokacin al'ada.
Kullum ka je yau ka ɗauko labari a nan, ka ɗauko labari a can, sai muka ga to ai banda labarin ai mu za mu iya dinga kawo kamar mafita. Kuma muka fara kawo mafitan nan, ɗaiɗaikun mutanen gari za su ga kamar kai ai abin nan ma bai da wani wahala sosai. To sai kowa ya zo ya haɗa hannu, ya zamana idan mun ga matsala, kafin ta kai wani mataki mun kawo mata mafita. To shine maƙasudin da yasa muka tara mu 'yan jarida, muka ya kamata mu haɗa kanmu guri guda, bayan ɗauko labari mu dinga kawo mafita ga al'umma.
Dr. Fatima Ibrahim Muktar, ƙwararriyar likitar mata da ta gabatar da makala a wajen taron, ta ce ta yi musu bayanin yadda za su kula da jikinsu, abincin da za su ci da kuma yanayin da za su iya fuskanta a lokacin al'ada.
Ita ce tsafta. A yayin al'ada lokaci ne da jikin mace kamar yake a buɗe. So dole ta kula da kanta, ta san abubuwan da za ta yi amfani da su wajen tare jini, da lokacin da ya kamata ta rinƙa canja shi akai-akai, da kuma yadda za ta kula da tsaftar jikinta, da abinciccika da za a ci masu gina jiki, masu sa garkuwa. To ta wannan lokaci da kuma kula da tsaftar hannu da tsaftar jiki gaba ɗaya.
Associate Professor Amina, malamar addinin Musulunci, ta yi wa ɗaliban bayanin irin yadda za su kula da kansu da kuma tsaftar jikinsu, har ma da irin cima da za su ci a lokacin al'ada. Shugabar makarantar Amina Muhammad Sagagi ta bayyana jin daɗin ta tare da cewar ilimin da aka koyar a wajen, hatta su ma da suka kwana biyu, zai yi musu amfani, ba iya ɗaliban ba kaɗai.
Yana da amfani sosai, amfaninsa ma ai ba zai misaltu ba, saboda ba su kansu yara ba, mu kanmu iyayen yara mun amfana da shi. Domin an nuna yara yadda za su kula da jikinsu da cimar da za su yi lokacin da suke al'ada.
Wasu daga cikin ɗaliban sun bayyana farin cikin su na kasancewa cikin waɗanda aka yi wa bitar.
Gaskiya na amfana da abubuwa da yawa, kamar yadda zan kula da kaina.
Na koyi yacce zan kula da kaina idan ina al'ada da abubuwa da yawa.
Ina cikin farin ciki da wannan ƙungiyar 'yan jaridu masu kishin kai da suka kawo mana wannan ziyara, kuma suka kokkoya mana abubuwa da ba mu sani ba, waɗanda muka sani suka ƙara faɗaɗa mana kanmu a kai. Gaskiya muna godiya sosai da su, kuma muna fata mu ma wataran mu kai wannan lokaci da za mu koya wa na ƙasa da mu.
Shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na ƙasa reshen jihar Kano, Comrade Suleiman Abdullahi Dederi, ya ce wannan yunkuri ya nuna a cewar 'yan jarida ba iya labari kawai suke bayarwa ba, har da wani aiki na taimakon na ƙasa kuma da kansu.
Zai haifar da tasiri mai girman gaske wajen na sama ya taimaki na ƙasa, ko da daidai da ɗan ƙanƙanin abin da Allah ya hore masa, domin ya ji daɗi, shi ma ya san cewa wato na sama da shi suna ƙaunarsa kuma suna taimakonsa.
Uba a cikin ƙungiyar, Baba Halilu Ɗanti, ya ce wannan rabon audugar mata da wayar da kan ɗaliban ɗaya ne daga cikin ɓangarorin da ƙungiyar ta tanada domin tallafawa al'umma, domin akwai wasu shirye-shiryen da za su bujiro a nan gaba.
Kun ba wai irin wannan ba ne kawai. Na farko mun yi taro na harkar security. Tunda mun ce ba cewa muka ce mun fito harkar menstrual hygiene ba, a'a, abin da taimaka al'umma, mun san mutane da muka haɗa su, za mu je mu roƙe su ko mu zauna da su, kuma su suna so su yi, amma ban san da mutane da za su yi ba ne, ban san cewa akwai wata ƙungiya ko wasu mutane suke sha'awa ba. So yanzu nan da muka yi, kaga ma'aikatar lafiya ma sun ce suna yi, ma'aikatar mata da Hajiya Amina take kwamishina sun ce suna yi, ma'aikatar ilimi sai su ma suna yau ma sun yi mutakan irin wa'annan abubuwa.
Kasancewar ba wannan ne karo na farko ba, ƙungiyoyin sa kai na Blom Health Initiative da Alhaji Muhammad Balazuru sun bayar da gudunmawar audugar mata, yayin da Nasiru Sani Gwarzo ke ci gaba da aikin tabbatar da nasarar ƙungiyar a bayan fage. An gudanar da taron ne a harabar makarantar 'yan mata da ke Makon a Kano. Ma'aikatar ilimi da mata sun aike da wakilci, yayin da shugabar mata 'yan jaridu a Kano, Bahijja Malam Kabara, mata halarta. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.